Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Haba, mun samu dil mai kyau, sarkin yaƙi ka lalata mana. Na rantse da Allah ka cuce mu.
Na fa gama oga, ba fa laifi na ba ne.
Laifin waye to?
Laifin abun hawan ne.
Laifin babur?
Eh.
Laifin wani babur din?
Laifin sa ne mana.
To sau tun da na baka babur din, inda yana da matsala da baka ji ba. Kai bari in gaya maka wani abu. Ni da kai duk shekaru sun ja mu mun fara tsufa. Ya kamata ka gane mun samu dil mai kyau, za a samu manyan kuɗaɗe, ga irin abin da ka ja mana.
Na sake maimaita maka laifin nan ba ni ba na ba ne, na ba shi ne, shi ne tsoho babur din.
Babu wannan laifin babur?
To kai ni
To bari in gaya maka, kaga yanzu tun da dai lokaci ya kace mana, ya kamata ka yi ritaya a wannan harkar.
Ritaya?
Eh mana.
Ba fa aikin gwamnati nake ba. Shi aikin gwamnati ne fa mutum ko shekaru su kore ka ko kuma lokaci kore ka. To ba ɗaya daga ci sana'a fa nake wannan duk in samu rufa kai na asiri. Za ka ci mun ritaya, to za ka bani fansho ne ko za ka bani garatuti?
Fansho da garatuti kake jira a wannan harkar?
Eh mana.
To za ka ga fansho da garatuti, wataƙila ajalinka shine fansho da garatutinka. Na faɗa.
Haka za ka ce mun?
Sha sha sha.
Eh?
Eh!
Da ni ba zan maganinta ba.
Ba za ka yi ba.
Kullum shi kenan ni ba zan maganinta
ba. Za ka yi ba.
To shi kenan ya haƙuri.
Baka zuwa.
Yawwa.
Yau sanda zuwa.
Yawwa, ya aikin?
Lafiya kalau.
Na ce Bala bai ya dawo ko bai dawo ba?
Bai dawo ba ranka ya daɗe. Bala ya ɗauki aiki da muhimmanci ne? Ai bai ɗauki aikinsa da muhimmanci ba. Ranka ya daɗe. Bai ɗauki aikinsa da muhimmanci ba. Amma dai ya kira ni a waya ya ce zai dawo. Amma bai faɗi lokaci ba. Ai ranka ya daɗe, aiki da Bala lalura ne. Ni zan iya haɗe biyu. In yi girki in gadi ranka ya daɗe. Shi mutum ne ba mai nagari ba. Ana dai maneji da shi ne. Kuma bai ɗauki aikin nan na yi.
Ba damuwa, na fahimta. Kaka damu.
Yawwa, yawwa. Bala mutumin arziki ne? Bala ya ɗauki aikin yi da daraja ne? Eh?
Eh, kana magana da CEO Adamu Vaita Nigeria Limited. To ba damuwa, duk lokacin da ya kira ka ce za mu iya magana, it's okay. Ni ma na gode. Yawwa.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa.
Yawwa. To ka gaban kana ji? Ba na jaka kawai. Eh, za ka iya tafiya. A'a, ba na jin za mu ƙara fita gaskiya. Eh, fita ta. Ko akwai wani abu da kake buƙata? Ka tabbata? Okay. To amma duk da haka din dai ka tsaya a zuba maka abinci ka ci. Eh.
Yau to ba damuwa.
Insha Allah. Yallaɓai, me za a kawo maka?
Kai, Ɗanjuma, kana bani mamaki. In tsakanina ni da kai a gidan nan sai ka zo ka tambaye ni ka ce me nake so za a kawo min, sai ka ce yau kake a gidan nan?
To yallaɓai, bari in fara kawo maka shayin goruba ka sha ka warware hanjinka.
To tunda da farko haka kai da ba shi kenan ba. Ka zo amma ka zo kana ta tsatsare, ka san da cewar ni ba cin abinci nake yi a ofis ba, dole sai na da gida.
Na sani yallaɓai, a gafarce ni. Shi yasa nake Allah Allah na yi komai a kan lokaci.
Ɗanjuma, wato ka sani kana ƙoƙari, ka ci gaba kuma da ƙoƙarin da kake yi.
Na'am. Masha
Kuma hakan ya bani dama insha Allah idan za mu karrama ma'aikata a ofis a kamfani, in Allah yadda zan haɗa da kai.
Ranka ya daɗe, ni da ba ma'aikacin ofis ba, ma'aikacin gida ne. Kuku ne fa ni ranka ya daɗe mai yin girki har na samu kaina a cikin waɗanda za a karrama?
Ɗanjuma kenan. Abin da nake so da kai, ka daina su kansu wayanda kake hange, ma'aikatan da kake hange ɗin, ina mai tabbatar maka da a zo a ba su irin aikinka, wallahi tallahi ba za su iya ba.
Na sani yallaɓai, wannan gaskiya ne.
To don haka ka daina hangen wanda ya fi ka, ka hangi wanda kake yake ƙasa da kai. Ta haka ne za ka ƙara gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Ka fahimta? Ka san ni'imar da ya maka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne yallaɓai.
Eh.
Na gode yallaɓai.
Ah.
Na gode.
Can hon nake ji? To, watakila Uncle Kabir ne.
Eh, eh.
A je a buɗe masa ƙofa.
Shi ne, shi ne, shi ne. Ba damuwa, ba damuwa.
Eh.
Ta. Kai, wannan mutumi dai.
Kai.
Na'am.
Me isa kana ji na ina hon baka zo ka buɗe ƙofa ba?
A yallaɓai, ina cikin gida ne wurin yallaɓai, shi ma da yake bai daɗe da shigowa ba. To shine na ji ana hon ɗin sai na taho da buɗe na buɗe.
Kai, come closer. Come. Kana ji na?
Na'am, ina jin ka yallaɓai.
Kar ka gaya min maganar banza. Daga yau idan na ƙara yin hon ba a buɗe, wallahi sai na ci mutuncinka.
To yallaɓai, cin mutunci kuma na nawa inda sabo ai mun saba.
Kai.
Na?
Me kake cewa?
A cewa ne yallaɓai, buɗe gate ba aiki na ba ne. Aikin Bala ne kuma ya je gida.
Kai ba za ka iya kama masa ba. Na ce kai ba za ka iya kama masa ba.
A yallaɓai ai.
Ko ba za ka haɗa aiki ba a ce Kabiru ne yake hon ba za ka buɗe mun ba?
Yallaɓai, ai abin da yake faruwa shi gadi yake, ni kuma kuku ne. Shi ma in yana nan ba zai iya aiki na ba. Haka ni ma ba zan iya aikinsa ba.
Duniya mabi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli.
A yallaɓai, ai daman ai Allah yana son masu yafiya.
Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali.
Ai ni na yafe, ai duk abin da aka min ni na yafe.
Idiots.
Yallaɓai, hanci na ko yana zuba. Ka san ina ɗan tsintar turanci wai nonsense.
Ɗan adam kake tawakkali, shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli.
Nonsense. Hanci na fa kenan. To me hanci na ya masa yake zagi? Hai, wannan mutumin ɗan sababi ne. Ɗan hawa, ɗan hamani, ɗan kwaram.
In kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali.
Allah kawo ƙarshen shi.
Duniya rigar aro, kamar da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, takiya sai ka yo aro.
Gare na. A wannan ɗan sababi ne.
Batun iyali na zayyano.
Ranka daɗe, ina godiya matuƙa. Na gode ƙwarai da gaske da wannan gayyata da aka mun. Kuma insha Allahu zan samu dama zan halatta. Eh, in Allah yadda. To ni ma na gode ranka ya daɗe. Na gode sosai. Madalla. Yawa.
Ya ne Adams?
Ah. Uncle.
Da wa kake waya ne?
Ah. Ni da ministan gona ne.
Ministan gona? Ka san shi ne?
Gaskiya ban san shi ba, amma ɗazu wani hadimin sai kirawo ni. Ya ce min yana son ya magana da ni, to shine yanzu ministan ya kira.
Magana da kai akan me?
Eh, taro ne za a yi, kuma ga dukkan alamu taron an tara jigajigai wato na harkar noma da kuma wayanda suke kamfanonin da suke sarrafa shinkafa.
To yanzu ya za ka kenan?
Eh, zan je, ya ce taron Abuja ne, Kuma gobe ne ake son a yi taron insha Allah by 11 o'clock.
Kai, amma dai gaskiya is very tight. To yanzu wani tsari ka ɗauka?
Daman saboda irin haka, indai abu irin na gaggawa ya taso, akwai wanda yake mun booking ticket. Kawai shi daman sai in ta ɓaci nake neman sa, to shi zan yi wa magana insha Allah.
A to kuma yaushe za ka neme shi bayan gani? Wannan abun ai ka bar mun shi a hannu. So in Allah ya yarda ni zan yi handling wannan, ka in ya so kai sai ka ji da wasu abubuwa.
Amma uncle, ba fa na so in stressing ɗinka.
A haba, ba ko kusa, ba wata takura. Allah na kuma dan neman ai ba wani abu ba ne.
To ba da ba, na gode ƙwarai da gaske. Na gode da irin support ɗin da kake bani.
Ba matsala.
Thank you, uncle.
Bari in je, ina zuwa.
Okay.
Kyan hali zane fahimta ne.
To yanzu
Bismillahirrahmanirrahim.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne.
Ah. Labai. Na shayi ne na kawo maka.
Wani irin shayi?
Shayi ne na goruba. Goruba mai daɗi.
God sake, wai kai duk wani abu na turanci baka iya shi ba ne? Baka san sunanta da turanci ba?
A yallaɓai, mu dai nan.
To me botanical name ɗinta?
To, botanical name, yallaɓai, ni dai ban sani ba. Ko turawan dai in dai suka zo goruba suke kiranta. Ba ta da wani suna da ya wuce goruba.
Of course I like tea. Kana da hotonta ka nuna mun, kada ka je ka bani guba in sha.
A yallaɓai, ban da hotonta saboda a niƙe muke siyo ta a kasuwa. Sai dai garinta ina da shi a kicin. In kana so ka gani sai in kawo in nuna maka.
Yau na gaji da wannan wahalar da ni ɗin da kake. Komai nake so zan ci sai dai in yi oda, ba zai yi ba. Za mu je kicin. Ya so dole sai ka samu min da abin da zan ke ci.
Yallaɓai, ni ina murna da abin da za ka ci sai dai a yi maka oda saboda ni ban iya irin girki naku ba.
Wai me yasa ba za ka koyi idan ne magana guda ɗaya ba ita nake nufi?
To yallaɓai, ba na so in je in yi abin da ba za ka iya ci ba.
When I say things I mean it. Na ce ma ka daina musu da ni idan na gaya ma mu je kicin ɗin.
Wannan ban Allah, Allah. A'a, ya mutum yana son ya ga bayanka. A ce duk abin da kai baka iya ba, kana murna baƙo ya tafi ya dawo. Ka riƙa rayuwa da mutumin da kullum sai ka ja masa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kai, wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan so yake in rasa aiki. Aiki da ƙalubale.
Abin akwai wahala aikin hali a ce zane. Mai fahimta du ba zai biɗo jidali ba. Mai riƙon gaba ya ɗauki riba ba.
Tai wannan bai huti ne. Zuriya.
Jabir, ka je ka duba mana yanayi kuwa? Ko so kake ni da kaina in je in duba?
Na je na duba mana yanayi, oga.
Ya kake tunanin yanayin zai kasance?
Iska mai ƙarfi.
Ka ce mai maza mu bar gurin kenan, kada iska ta zo ta wuce da ɗakunan.
Haka nake tunani. Sai dai ba lallai hasashe na ya zama gaskiya ba. Ka san abin dace ne.
Yanzu Jami'u, duk ƙarfishin da safe ta asuba ake rana ta fito yau da wuri kwalleliya, amma ka dubu dubu mutane ka buɗe baki ka ce wai za a yi iska, za a yi wani. To ga saman ba komai a sama, a faifai yake, ko jirgije babu.
Kai idan baka gane ba, shi oga na san ya gane.
Wai oga, me yake nufi ne wannan?
Ka rabu da shi, Jabir. Wannan magana ce ta masu ƙwaƙwalwa.
Haba oga, ya za ina tare da ku ku ci magana ba san inda kuka dosa ba?
Ai ba za ka taɓa fahimta ba, sarki. Wannan yarenmu ne kawai, ba za ka taɓa fahimta ba.
Ya kamata idan da wata matsala a gaya mun kafin lokaci ya ƙure.
Idan matsalar ce za mu gaya maka sai ka ware.
To shi kenan, yanzu oga na cikin jungle ɗin amma sai a dinga nuna bambanci.
Ba bambanci ake nuna maka ba. Ai da mu da kai duk kala ɗaya ne, baƙaƙe ne mu, duk nigogi ne. Kawai ana ma magana ne ta masu ƙwaƙwalwa, kai kuma kana da dattun ƙwaƙwalwa.
Mai riƙon gaba ba za ya ɗauki riba ba.
Ko yana karɓa bai raɓu mai fahimta ba. In ba nasibi ba, in ku ba nufi na Allah ba, in ba nagartacce ba, ba za a san kwatanci ba.
To, da ji Allah. Alhajin Allah.
Barde, kana ina?
Ina nan a sheƙata, Alhaji.
Kada ka je ko ina, zan zo in same ka nan da awa ɗaya.
Ba inda zan je, alhajin Allah, zan jira ka sai ka zo. Alhaji na ne ya kira, ya ce yana nan zuwa. Sarki, sai ka wasa kwakwalwarka don kar ya zo ka yi mana hauka. Idan ka yi mana hauka, Allah sai nema ɗaya.
Oga, ba matsala. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ba za a sake ba.
Friday. Friday.
Na? Na, ranka ya daɗe.
Kai.
Na?
Kana ji ina kiran ka sai kai min shiriri ta za ka zo.
A yallaɓai, ba ɓata maka lokaci ba. A ranka ya daɗe, na shiga na je na kaiwa abincinsa kasan kafin nema bayani.
Na gaya ma cewa yau ba zan jira oda ba. Kuma na kira ka don ka bani abin da zan ci da sauƙi in fita, ka tsaya kana wasa ko. Yanzu wanda irin abinci kake da shi wanda za ka bani in ci sharp sharp?
To, yallaɓai, ai na iya abinci iri-iri kuma kala-kala. Da yake na yi aiki a wani gidan abinci. To ƙwarewa ta ce ma ta sa aka ɗauke ni aiki a gidan nan.
That's very good.
Yawwa.
Da wanne da wanne ka iya?
Da farko dai na iya burabusko. Yawwa. Na iya burabusko da ana yin sa jalof, ana yin sa kuma da miya.
Shi me nau'in abin da ake yin burabusko da shi?
Yawwa, ana yin burabusko da tsaki ne.
Me ya tsaki?
Eh, masara ce ake niƙa ta ta zama tsaki. Sai a yi, ana yin jalof ɗinsa, ana yin shi kuma da miya.
Okay. Masara, masara, okay. Yeah. To na ji, sai kuma me?
Yallaɓai, bayan shi na iya tubani.
Me ya tubani?
Shi tubani, yallaɓai, muna yin shi da alkama kuma ana yin shi da dawa.
So, su ne ingredients ɗin da ake mixing ake nan da shi.
Eh, shi ne abubuwan da ake yi da shi.
Okay. Alkama, alkama. Okay, let me ask you. Alkama ita carbohydrate ce ko protein?
Eh to yallaɓai, mu girki muke yi. So ɓangaren carbohydrate ɗin sai dai ƙila a tambayi likitoci. Mu ɓangaren mu ƙera miya, mu kuma ƙera abinci. Shi ne aikin mai daɗi.
And you call yourself chef?
Eh, shi tip ɗin awo ake da shi.
Look, ashe kashe mutane kawai kuke.
Subhanallah.
A wallahi kashe mutane kuke.
Yallaɓai, da muna kashe ai da tun na kai ka.
Don't tell me nonsense. Kashe mutane kuke. Ya za ka ɗauki abin da mutum zai ci ya bi system ɗinsa na jini, sannan ka ce baka san me kake bashi ba?
To yallaɓai, ni girki nake.
Baka san na gram na abu da zaka ba mutum a ce wannan abincin kawai yana kula da ɓarin ido ne, wannan ciki, duk abin da zai narkar ma da abu a ciki gashi duk an sassan irin wannan, kai baka sani ba. Baka san abincin da wannan mai diabetes idan ya ci ga matsalar da za ta bashi ba, ko kuma mai hawan jini ga abin da ba za su ci ba, ga abin da za su yi, ga abin da za su ƙara. Ku ba ku kuke aiki tare da likitoci ba hand in hand? Kai, ka san me chef ma kuwa?
Na? Yallaɓai.
Wallahi ku kuke kashe mutane.
Dan Allah, dan Allah.
Dura mutum abinci ba ku san me kuke bashi ba. Kashe kanku kuke wallahi. Ni dai ba ni da wannan lokacin yanzu. Kana ji?
Eh, yallaɓai.
Ina so see, I know you can make it, yes. Zan gaya ma abu mai sauƙi wanda za ka yi min.
To yallaɓai, to masha.
So.
Cikin sandwich nake so kai mu.
Alhamdulillah, masha Allah. Yallaɓai, wannan abinci ai shine mafi sauƙi. Ai na san wannan abinci, yallaɓai. Inda irin shi ne.
Ya ake making nashi?
Yawwa. Duk inda aka ce chicken, to ana nufin kaza. Sand ana nufin yashi ko ƙasa. Which ɗin kuma ana nufin maye. Yawwa. Kana nufin
Go ahead, ina jin ka.
A maka farfesun kaza a cikin ƙasa kuma kada maye ya gani. Ina ga ina fahimci turanci.
Idiot. Get lost!
Na gode. Allah ya ƙara arziki. Yana bai. Ba haka ake kunna gas ɗin ba, inna lillahi, yalla bai, ka haɗa gobara.
Kyan hali zane iya fahimta.
Ba dai bacci kake ba na taso ka.
Bacci kuma, Alhaji? Ai mu ba ma bacci, sai dai shi baccin ya ɗauke mu.
Da kyau Barde, na ba ku aiki kun kasa gamawa da shi. Ai ya kamata a ce kafin a je wannan ƙadamin a ce sai wani ba shi ba.
Wallahi Alhaji, mashin ne ya ba mu matsala. Ba daban mashin ɗin ba, da yanzu wani zancen ake ba wannan ba.
Zan ba ku aiki a karo na biyu. Amma this time around ba na so a yi kuskure. Matuƙar za ku yi min kuskure, zan nemi wanda za su yi min aikin yadda ya kamata.
Ka kwantar da hankalinka, mai gida. Insha Allahu ba za a ƙara samun wata kuskure ba.
Haka nake so.
Ya kake so a yi? Wannan karan ma motarsa za mu in ya taso aiki?
Wannan aikin da za ku yi ya sha bamban da wanda na baku na farko, domin yana da matuƙar wahala.
Ya kake so a yi shi?
Ku kaɗai ne a gurin, ba kowa?
Ni kaɗai ke da mulkin area nan. Majority mutane suna jin tsoron area nan saboda haɗarinta. Muna rayuwa da kani sai yarana.
Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali.
Ya kake so a yi?
Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli.
Gobe.
Lura in
A hanyarsa ta zuwa Abuja.
waɗansu ba sa da hankali. Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasu marabbi ya yi yau tabarraki. Aja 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 ba za su faɗi ba. Ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka gode rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya. Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yo aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.